Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Inda yanzu haka wato za ku ji wato gwamnatin CNSP ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ke gabatar da wato sababbin tituka, wanda yanzu haka za a maida Nijar sabuwa. Musamman a wannan lokaci, kamar yadda ziyarce-ziyarcen da shugaban ƙasar Nijar ya gabatar, wato ya gano wasu hanyoyi da ya kamata wato a gabatar da wato sababbin tituka a ƙasar ta Nijar. Wanda wasu masana sharhi na ganin cewa babu shakka a wannan lokaci Jamhuriyar Nijar ta yi sa'ar wato shugaba adali, kuma shugaba wato mai son wato ci gaban ƙasa, wanda babu shakka irin ci gaba da wato Tchiani ke kawo ƙasar ta Nijar ya nuna alamun wato wannan shugaba babu shakka Nijar za ta yi alfahari da shi a nan gaba, musamman akan abubuwan da yake gabatarwa Nijar da kuma wato kawo wato sababbin ayyuka da kuma wato gina wato manya-manyan wato kamfanoni da asibitoci da wajen ƙere-ƙere da a ƙasar ta Nijar, da kuma wato ƙara wato ɗaukaka wato haƙar uranium a ƙasar ta Nijar, da kuma wato haƙar man fetur da sauran wato abubuwa da za su ci da ƙasar a nan gaba. Sai dai wato magoya bayan wato hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum ta wannan gefe kuwa suna ganin wato wannan ba wani abu wato shugaban ƙasar Tchiani a yanzu haka ke samarwa ba, wanda wato suna bayyanar da cewa ci gaban da wato Bazoum ya kawo ƙasar ta Nijar ba zai taɓa kwatantuwa ba. Wanda dai kawo har yanzu akwai waɗanda ba su goyi bayan wato mulkin soja a ƙasar ta Nijar ba. Amma sai dai kawo har yanzu irin ci gaban da wato gwamnatocin sojin a Nijar ke samarwa ya sa wato kawo har yanzu take ci gaba da samun wato goyon baya a wato ƙasar ta Nijar ba tare da wato nuna masu wato ba ƙauna ba. Kuma babu shakka kusan dukkan alkawarin da gwamnatin soji ta yi a ƙasar ta Nijar za ka ga wato ta kammala su, wasu kuma wato ta fi rabi. Wanda kuma wato kawo har yanzu ake ci gaba da wato goyon bayan wato gwamnatin soji na wato ƙarin wa'adi da yanzu haka wasu ke ganin wannan ƙarin wa'adi da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ganin ya kamata sojin su ci gaba da ƙara wa'adi na wato ɗoriyar mulkin soja a ƙasar ta Nijar har sai lokacin da aka samu wato ci gaba, wanda kuma babu shakka za a alfahari da shi. Masu sauraro dai, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan ta ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To dai masu sauraro, me za ku ce game da abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Nijar tun bayan zuwan wato gwamnatin soja a ƙasar ta Nijar, da kuma wato hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda yake hannun wato sojojin ƙasar kawo har yanzu? Sai dai wato magoya bayan Bazoum ɗin na ganin cewa wato sojojin ƙasar sun riƙe Bazoum ɗin ne ba don komai ba sai don samun kariya da kagunsu. Wasu kuwa na ganin cewa ba haka ba ne, sun dai wato riƙe Bazoum ɗin ne domin wato wani dalili, wanda hakan ne shine wato zaman lafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro dai, muna so mu ji ra'ayinka kan wannan batu da ke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan batun wato mulkin sojin wato Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma batun wato hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum wanda sojojin ƙasar suka yi, da kuma wato ɗimbin ci gaba da wato gwamnatin sojin Nijar ɗin take ci gaba da yi na maida wato Nijar ɗin sabuwa fiye da wato wasu ƙasashen Afirka na wato yanzu. Masu sauraro dai, nan muka kama ƙarshen wannan labarai, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.